Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a tashar mu Voice of Hausa, inda muke karanto muku littafin mu mai suna So Babbar Cuta, wanda Maryam Kabir Mashi ta rubuta, ni ko Maryam Abubakar Buzuwa nake gabatar muku da karatun. Ci gaban labarin. Na'ima, so babbar cuta ne. Ba mai iya magance maka shi sai addu'a da haƙuri. Ni na san ina son ki. I don't explain how much I love you. Ya tsayar da mota, ya janyo ni mazauninsa, ya rungume ni a jikinsa. Na'ima, don Allah a duk inda kike, ki dinga ƙoƙarin tsare gaskiya da riƙon amana, so na gaskiya, kula da haƙƙin jama'a, yawaita addu'a tare da yawaitar karatun Alƙur'ani, saka tsoron Allah a zuciyarki, tamkar kina ganin shi. Ki sani in ke ba kya ganin shi, to shi Allah yana ganin ki a duk halin da kike ciki. Don haka ki kiyaye aikata aikin ɓarna, saboda Allah yana kallon ki. Kin ga waɗannan abubuwan da su na yi rayuwa a Ingila suka ceci rayuwata. Ya ɗago fuskata da ke jiƙe da hawayen kukan da nake yi. No, no, don't do that. Nan take ya sa leɓɓansa yana tsotse hawayen da ke fitowa daga idanuwana har sai da na kawar da fuskata. Ya juyo fuskata ya tallafa kumatuna da hawayensa. Wallahi Na'ima, da ki mutu ki bar ni, gara in mutu. Ni kaɗai na sai da nake jin ki a jinin jikina. Sai dai abu ɗaya da nake tsoro in na mutu, shine wa zai aure ki ya riƙe min ke amana. Wannan ne in na tuna hankalina yakan tashi, saboda gani nake ba mai iya riƙe man ke amana sai ni. Gani nake ni na fi kowa son ki, mutuncinki da ƙaunarki. Amma kullum ina roƙon Allah ya taimaka mani in ci gaba da rayuwa da kyautar da ya bani. Ya dinga sumbatar wuyana har na tausaya masa. Ni kaina ban san lokacin da na rungume shi kan ba, ina ta cizgar kuka. Yanda ya ɗago ni bai tsaya ko ina ba sai bakina. Subhanallahi, ni kaina sai yanzu na san I love you, Muhammad. I really missing you. Kullum in na tuna rayuwata da Muhammad, in na zo nan ina yin kuka kamar raina zai fita. Yau ma haka na samu kaina, sai da na tsaya na yi kuka na mai isa ta tukunna na ci gaba da tunanina. Can na kawar da bakina daga nasa, amma sai na ji na kasa sakin shi, sai na ji da na sake shi mutuwa zai yi ya bar ni. Kai, na yarda so da maganar da Suleiman ya ce, so babbar cuta ne. Ina kwance a ƙirjinsa, ya tayar da mota. Muna tafe yana lallashi na in daina kukan da nake. Yana ta shafar gashin kaina a hankali. Kin san Na'ima? Na yi saurin ɗago kaina. Kuma me? Na faɗa cikin kukan shagwaɓa. Sai ya yi mani wani wasa wanda tun ina yarinya in ya yi mani shi komai nake ciki sai na yi dariya. Na kuwa dinga ƙyalƙyatar dariya. Kai in ka ga motar mu sai ka ce ba tafiya muke yi ba. Ya ɗago kaina shi ma yana dariya saboda dariya ta ce ta bashi dariya. Na daki ƙirjinsa da hannayena biyu. Ka sa ni kuka? Ya ƙyalƙyace da dariya. Ya lakaci hancina. Yanzu kuma kina dariya. Kai da ka ce gobe za mu tashi zuwa Ingila? Ai gara mu yi sauri mu je mu yi sallama da jama'a. Gashi sati 2 baka je gaishe da su Hajiya ba. Ai tare za mu tafi, ke ma ki yi musu sallama ko? To gashi sai tsayar da mu kake yi a titi. Ke ma kai gida ko ma da yaushe ne? Ko da yake da gaskiyarki, amma in kina son in ja mota da ƙarfina sai kin koma wajen zamanki. In ina jin ɗuminki bana iya yin komai cikin hanzari, sai in ji ni kamar mai zazzaɓi. To tsaya in yi maka maganin ƙarfi. Na sumbace sa a kumatu, na yi saurin rufe fuskata don kunya. Yes, yes, kin bayar da magani mai kyau kuwa. Daga nan ban san yadda aka yi ba, sai dai na ji daga sama-sama ana cewa subhanallahi. Daga wannan kalmar ban ƙara jin komai ba, sai buɗe idona na yi, na dinga ganin fanka na juyawa. Na juya hagu, na juya dama, na tabbatar wa kaina asibiti nake kwance, saboda na ga ƙannen Muhammad, ga Hajiya ƙarama kishiyar Hajiyar su Muhammad, sai babar Badiya a tare da su. Na juya na mayar da kaina na kwanta, na yi saurin wuntsulowa daga gado saboda Muhammad da ya faɗo mana a zuciya. Baki ɗayan mutanen suka zo suka riƙe ni suna faɗar subhanallahi. Ana haka Hajiyar su Muhammad ta shigo. Ban taɓa tunanin zan iya faɗar Muhammad a gaban Hajiya ƙarama ba, balle gabanta, amma sai gani ina tambayar ina Muhammad. Ita ta zo ta riƙe ni, ta mayar da ni bisa gado, wai in tsaya likita ya zo, ba zan iya yi mata gardama ba, amma sai na ji na saka kuka. Likita na zuwa ya ce wai in kwanta. Haushi ya bani tamkar in hau dukansa, amma saboda su Hajiya na tsaya na haƙura na kwanta. Yayi ‘yan aune-aunensa sai na ji ya ce wai babu abin da ya same ni, amma sai targaɗe guda huɗu a yatsun hannuna.
Gwiwar idon ƙafata kuma akwai gocewar ƙashi, amma dama ya yi tunanin ƙwaƙwalwata za ta bugu, amma alhamdulillah ba abin da ya same ni a ƙwaƙwalwata. Yana fita na miƙe da sauri na, jikina kuwa gaba ɗaya ciwo yake. Na san da lafiya ƙalau ne, ba zan iya ko zama ba, amma saboda in ga Muhammad ko ciwon bana ji. Baba, dan Allah ina Muhammad? Babar Badiya na tambaya, sai na ji ta ce wai dan Allah Hajiya, tunda jikin nata da sauƙi a bar ta je ta duba shi. Ban tsaya Hajiya ta ce to ba, na fita a firgice kamar sabuwar mahaukaciya. Kaina ko ɗan kwali ban ɗaura ba, balle wani mayafi can. Zuciyata ce ta bani hatsari muka yi tare da Muhammad. Muna shiga ɗakin da yake na dinga jiyo nishinsa da ƙarfi, da jin nishin ka san yana jin jiki. Na ruga na isa gadon da yake, na kama shi. Muhammad, Muhammad! Ya buɗe idonsa da ƙyar ya juyo fuskarsa gare ni. Wani ihu da na saka shi ya sa malaman asibitin da jama'a suka shigo a guje. Kwata-kwata fuskar Muhammad ta canza, baka cewa shi ne Muhammad ɗin da ka sani. Ta kumbure sosai, shi kuwa sai alamar son yi mini magana yake, amma kuma ba a jin abin da yake faɗa. Malaman asibitin na shigowa suka ce a fitar da ni daga ɗakin. Babar Badiya ce ta kamo ni, ina turjewa ina ihu da kiran sunansa, wai ni a ƙyale ni wajensa. Shi kuwa sai alamar ɗaga hannu yake, amma na san ba zai iya ba. Kwana 3 an hana in ga Muhammad, wai kada hankalina ya tashi. Ni kuwa ba su san hankalina a miƙe yake ba, ba ma tashe ba. Rana ta huɗu na dinga yi wa Abba na kuka da Alhaji Abbas, ko kunya ban ji ba. Ni a lokacin ma na manta da wata kunya can. Sai da kowa ya tausaya mani irin yadda suka ga ina roƙon su da su bar ni in gano Muhammad. Ashe shi ma yana can yana roƙon su a kawo ni ya ganni. Da ƙyar suka amince in gan shi. Ina shiga ɗakin na kasa rungume shi, sai da na isa bakin gadon na yi tsaye kamar ƙofa, ya waigo da kansa. Allah sarki, sai na ga ya yi mani murmushi, amma ni kaina na san ba zan iya mayar masa da amsar murmushinsa ba. Wani abin daɗi sai na ga su Abba sun fita, na kuwa kama shi na cikuikuye da ƙarfin hali irin na Muhammad har da shafa gashin kaina. Ki daina kuka. Na yi saurin ɗago kaina. Ashe kana magana? Ya kama hannuna ya ɗora a saman ƙirjinsa. Ƙila in tashi, ƙila kuma in riga ki tafiya. Kaga bana so, ni ka daina. Aka ce maka ciwo mutuwa ne? Ya juyar da fuskarsa gefe. Na sa hannuna na juyo da fuskarsa, sai na ga hawaye a fuskarsa. A ruɗe na dinga goge masa hawaye. Ba za ka mutu ba, ko? Ba za ka mutu ba. Ba ka san bebinka? Ka ga na buɗe cikina? Ka ga bebinka? Yana nan. Ba ka so? Ya sa hannu ya shafi cikina. Allah ya sauke ki lafiya. Na kama kiran. Amin, amin. Kana son bebinka ko? Mu yi wa bebi wanka ko? Wai sai na mantar da shi daga zancen mutuwa. Allah sarki, sai na ga kawai ya yi murmushi. Wajen shi na yi ni a ranar. In baya ga hauka da tsokana ba abin da na yi masa. Ni wai dole sai ya saki jikinsa. Dan rikita irin tawa har kama shi na yi, wai sai ya tashi ya yi tafiya. Alhalin ina ganin ƙafafuwansa nannaɗe da bandeji, amma a lokacin ban san wata karaya ba. Ƙarfe 3 na dare na tashi zaune saboda na kasa barci, ko da yake dama bana yin barcin sai an yi mani allurar barci, amma yau ga ta an yi mani amma na kasa barcin. Na yi sanda na tsallake babar Hajiya 'yar jinya. A hankali na dinga tafiya har ɗakin Muhammad. Ina shiga na ji yana wani irin tari mai ƙarfi, gashi da gani yana jin wahalar tarin nan. Na isa da sauri na riƙe shi, ya ɗaga kai ya kalle ni, idanuwansa duk sun firfito sosai kamar za su faɗo ƙasa. Kiransa nake amma ya kasa amsawa. Can na ji ya janyo kunne na daidai bakin nasa, sai na ji ya ce, ki dinga yi mini la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kunne na. Na ɗago da sauri, me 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 yasa zan yi maka haka? Kaji, kaji, ina ba magana. Tari ya taho mai ƙarfi kamar da numfashin ma zai tafi. Na fita da gudu ina kiran likita, sai ga nurse da likita da saurinsu. Lallai ma'aikatan asibitin Malam Aminu Kano akwai aiki. Muna shiga ɗakin likita ya dinga danna ƙirjinsa, amma ina ganin hakan da na yi ya yi nisa. Na ja da baya, na jingina jikin bango ina ta kuka. Har safe ana ta faman danna ƙirjinsa, amma ina. Ina kallon likitoci suka tafi sallar asuba, ni kuma na dawo na zauna gaban shi yana ta nishi. A hankali na dinga raɗa masa la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya umarce ni da in yi jiya. Likita na shigowa sai na ga ya ɗauko mani kujera ya ce in zauna in ci gaba da abin da nake yi masa. Ban yi mamaki ba, kuma ban yi zaton komai ba, wai gani likitan musulmi ne. Ina a haka na ji Muhammad ya riƙe hannuna da ƙarfi tare da amsa kalmar shahadar da nake yi masa a kunne. Daɗi ne ya kama ni na cewa likitocin da ke tsaye a kanmu ya dawo. Kun ji ya amsa maganata? Suka amsa mani eh. Sai na ga sun janyo mayafin da ke rufe da jikinsa, sun rufe shi gaba ɗaya. Sai suka ce mani ya samu barci. Ni kuwa murna nake tare da ƙara riƙe hannunsa gam. Ƙarfe 7 na safiyar Juma'a muka wayi gari. Ina zaune riƙe da hannun Muhammad, duk a wautata barci yake. Sai ga Alhaji da jama'a da dama sun shigo ɗakin. Na miƙe da sauri na ina cewa, Abba na ai ya samu barci in ji likita. Hawaye da na dinga gani a fuskokin jama'a shi ya fara sanyaya mani da jiki. Ba wanda ya ce mani in fita. Ni da kaina da na ga maza sun yi yawa ya sa na fita. Na tsaya bakin tagar ɗakin. Me zan gani? Sai na ga an janye mayafin da ke lulluɓe jikin Muhammad. Ganin yadda ake naɗe shi a cikin tabarma ana ɗaurewa da igiya, shi ya tabbatar min Muhammad ya mutu. Ashe lokacin da na ji ya yi kalmar shahada da nake masa a kunne, ya riƙe hannuna da ƙarfi ya saki. Ashe Muhammad ya mutu? Ban sani ba, saboda yarinta ke kwasa ta a lokacin. Abba na yana fitowa, na tarye shi da sauri na. Abba ya mutu ko? Ya dafa kafaɗata ya ɗaga mani kai alamar eh. Nan take sai wani fitsari mai zafin gaske ya dinga zubowa a jikina. Ban damu ba, saboda ni ban ma ɗauka fitsari nake ba. Ni ji na na yi kamar ruwa ne aka watsa mana a jikina. Ina zaune cikin fitsarina, ina kyarma kamar mai fama da ciwon sanyi. Ni na san ba kuka nake ba, ba kuma dariya ba. Sai na ji cikina ya yi wani juyi wanda ban taɓa jin irinsa ba. Ina cikin haka aka fito da gawar Muhammad cikin tabarma. Suna fitowa, Alhaji ya ce da Hajiya ƙarama ta janye ni. Ina miƙewa tsaye sai jini ya dinga zuba a jikina. Nan fa aka yi juyin duniya in zauna asibiti, likita ya duba ni, amma ƙiri-ƙiri na ƙiya. A dole sai kaya aka aro mani wajen wata 'yar jinya 'yar uwata. Riƙe ake da ni kamar wacce ta fara ciwon hauka. Wani abu da ya fi tayar mini da hankali, ba hawaye ko ɗigo a idona, sai rawar jiki da nake yi, wanda ni kaina na san ba sanyi nake ji ba. Gidan su Muhammad muka wuce gaba ɗaya. Ƙofar gidan kansa a cike take da mutane, da ƙyar aka buɗe mana muka wuce. Cikin gidan ma mata ne cike a cikin gidan. Ina shiga ɗakin Hajiya Babba sai na ga Gwaggo a zaune, na yi saurin faɗawa jikinta, amma Gwaggo sai ta zame ni, ta tashi ta sake wajen zama. Aka kama ni aka sa mu gefe guda aka jingina ni. Jama'a kuwa sai kallo na suke yi. Ni kaina ban san zaman me ake yi ba. Ina zaune na mai hankali ko mai taɓin hankali, ko kuwa na fara zarewa, saboda ni ba hawaye ko ɗigo a fuskata. Zaune nake kawai kamar mutum butumi. Ni ba magana ba, ba kuma dariya ba, sannan ba kuka ba. Gida kowa ya ruɗe da kuka, balle da aka shigo da gawar Muhammad domin a wanke ta. Matan da ke tsakar gida aka ce su shiga ɗakuna domin za a yi ma gawar wanka. Ni ko kallon su ma bana iyawa. Kai ni fa zaune nake kawai, ba zan iya cewa zan tuna irin halin da nake ciki ba, saboda a lokacin bani da ƙwaƙwalwar tuna komai, sai dai rawar jikin da jikina ke yi kawai zan iya tunowa. Ina a haka aka ce wai a kamo ni in zo in yi wa gawar Muhammad addu'a kamin a fita da ita. Ban taɓa ganin gawar kowa ba a idona, amma sai ga ta Muhammad da na gani an haɗa ta a gabana. Fuskarsa kuwa ta yi wani irin kyau wanda ban taɓa ganin sa a fuskarsa ba a lokacin da yana raye. Gwiwoyina biyu na tsugunna gaban gawar, amma ban san me zan ce ba. Ni na ma manta komai na duniya, to balle in karanto wata addu'a. Ban san lokacin da na kai hannu ga fuskar ba, ina shafawa. Aka yi sauri aka riƙe hannuna, wai marar tsarki baya taɓa gawa. Sai suka bani dariya, amma na ma manta yanda ake dariyar balle in yi, saboda wai ni suke cewa marar tsarki. Ni na ga ina da tsarki na. Jinin da suka gani fitsari ne ya koma jini a nawa haukan lokacin. Ina tsugunne gaban gawar har suka gaji suka ce a janye ni. Ina makure gefe ɗaya, ina kallon wannan ya zo ya yi addu'a, wancan ma ta yi, amma fa kunne na baya jin addu'ar da suke karantawa. Na dai san su ma addu'ar aka ce su je su yi kamar ni. Ina shiga na ga an yi sama da gawar Muhammad za a fita da ita. Ni kaina ban san daga ina wata ƙara mai haɗe da ihu ta fito ba. Wai ashe ni na yi ta, ni kuwa na yi zaton na zama kurma gaba ɗaya.
Na ruga a guje na riƙe mankarar da gawar da ke ciki, wai ba za su fita da gawarsa ba. Ko ni na ga tashin hankali a lokacin da hankalina ya dawo jikina, saboda sai lokacin na san ashe baya dan taɓin hankali ma na samu. Mata ne suka rirriƙe ni, abinka da gayyar mata, ban san lokacin da na zubar da su ba ƙasa. Na ruga na riƙe mankarar gam, ina wani kuka mai gunji, amma fa a gigice saboda ba hawaye ko ɗigo a fuskata. Ba shi da ma niyyar fitowa. Ji na yi ana kirana, ke Na'ima kalle ni, ke Na'ima ki yi haƙuri, ya mutu, ki yi haƙuri kin ji? Na waigo da sauri na, sai na ga Gwaggo ce da Abba na riƙe da ni. Wai yau Gwaggo na ce ke magana har da kiran sunana? Abinda ban taɓa ji ta yi ba kenan. Kallon Gwaggo da na tsaya yi shi ya ɗauke mana hankali har aka fita da gawar Muhammad, fita kuma ta har abada. Ina juyawa ban ga kowa ba, sai na fisge hannuna na ruga ƙofar gida. Nan fa Gwaggo da Abba da Alhajin su Muhammad suka riƙe ni gam. Sai na ji Gwaggo na raɗa mani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a kunne na. Kalmar da na manta da ita a rayuwata a lokacin. Na ɗago kaina na kalle ta, sai ta gyaɗa mani kai alamar in yi. Na kuwa daddage da ƙarfina na dinga faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ne ya kama hannuna ya girgiza, a hankali zaki dinga faɗa kin ji? Sai a lokacin Abba na yayi magana. Na ɗaga kaina na kalle shi, na juya na kalli Alhajin su Muhammad, ga Hajiya Babba ita kuma a tsaye. Sai na ji hawaye sun taho mani masu sanyin gaske. Na sa hannu na shafo fuskata, na tabbatar hawaye, sai na dinga nuna musu ina dariya. Sun zo, sun zo, Allahu. Sai kuma na rushe kuka mai hawaye, dan na tabbatar kuka ma rahama ne in kana cikin baƙin ciki in ya zo maka. Hajiya Babba da Gwaggo suka riƙe ni zuwa ɗaki. Ina faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har ƙarshe, amma a fili. Abin mamaki muna shiga ɗakin Hajiya sai Gwaggo ta kwantar da ni a cinyarta, tana ta shafa gashin kaina. A hankali ita ma tana zubar da hawaye, tana ƙara nanata min inna lillahi ita ma. Kada dai ku manta ku yi mana subscribing, ku yi like, ku yi sharing da barin ra'ayoyinku a comment, sannan ku danna mana alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zan ci gaba gobe insha Allah.